Masu lasifika ku gyara mana, ku haɗa dukkan lasifikan wuri ɗaya. A haɗa lasifika wuri ɗaya. Jama'a, duk wanda suke gaban wannan rumfa, da Allah kowa ya zauna. Kowa ya nemi waje ya zauna. ‘Yan agaji, ku tabbatar kun share wurin nan. ‘Yan agaji, ku tabbatar kun buɗe hanya a wurin nan.
Malam, malam. Ah, baran taɓa ba. Ina ina jin ka. Ya gaji dan Allah nan ku tashi dan Allah. Mutane ne.
Wanda suka karrama shehi wannan shekara da Khadimul Qur'an saboda waɗansu abubuwa na hidima wa Alƙur'ani da shehi ya fice a kansu a duniya, ba a Najeriya kawai ko a Bauchi ba, a duk duniya. Saboda haka suka ga ya kamata su karrama shi, su girmama shi da Khadimul Qur'an saboda albarkan wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Sheikh ya ba da dama za su miƙa masa wannan takarda ta girmamawa a gaban jama'a na manzon Allah sallallahu alaihi
Kar su toshe hanyar nan, wayannan mutane za su fito
da wannan. Kuma za su karanta waɗannan dalilai nasu.
Ba ruwanka da ni. Ba kai ta wannan wajen ba.
Ga wani limami can mai nuna hannu, limamin sarkin Gindiri, ga can yana nuna hannu.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا واعلموا أن الله بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Muna maraba da manyan mutane, masoya annabi, manyan malamai, manyan limamai, manyan sarakuna, manyan ma'aikata, manyan mutane daga ko'ina a sassan Najeriya da ƙasashen makwabta, ina muku maraba da wannan zuwa na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da son Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, gode wa Allah da ya ba mu soyayyar manzon Allah, ya ba mu begen manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da yake da babban rabo ne Allah zai masa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba haka ba, ba zai ce yana son Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imani ne. Imani kuma hawa hawa ne. Kamar yadda girman shekaru yake, haka girman imani yake. Misali, yaro mai shekara 5, duk abin da ka sani mai daɗi, shi ma ya san shi. In nama ne, in romo ne, in biskit ne, in halawa ce, in menene ne, duk abin da ka sani mai daɗi yaro ya san shi. Amma abin da yake ban sha'awa tsakanin maza da mata bai sani ba, ko ba wanda ya isa ya sanar da shi. Sai lokaci ya yi, ya girma, ya isa tukuna ya sani. Ba yadda za a yi ka kwatanta masa, ka kwatance ko ka Ka samu ɗaki mai kyau, kowanne ɗakinsa mai kyau da fitila mai kyau da babban gado. Sannan kowanne ka samu masa irin matan nan masu ɗauke hankalin maza. Namiji mai shekara 5 ka ba shi ɗaya, namiji mai shekara 25 ka ba shi ɗaya, ka ce kowanne ya kwana da wannan matar a wannan ɗakin, a wannan gado, amma har gari ya waye kar kowa ya shafi jikin kowa. Kaga namiji mai shekara 5 shi ba damuwa, yana ganin kamar jiya ko uwarsa ce, ko yayarsa ce, ko bai damu ba ne, ba da magana da zai gaya masa. Amma mai shekara 25 an haɗa shi da bala'i, tunda aka ce masa za a kwana a ɗaki ɗaya kan gado ɗaya, ba kowa sai sun biya kan gado ɗaya, amma dokar kar kowa ya shafa jikin kowa har gobe. Kaga mai shekara 25 shi ba an haɗa shi da bala'i, amma namiji mai shekara 5 shi ba komai. Me yasa? Shi namiji mai shekara 25 ya isa, ya sani. Namiji mai shekara 5 bai isa ba, bai sani ba, kuma yadda za a iya sani. Nakan buga wani misali mai kama da wannan. Muna da takarda a Najeriya fara da hoton mutum biyu. Wannan takarda ko ta guda ɗaya ana sai da ita ne naira 1000. Ɗaurin ta guda naira 100,000 ne. Wannan ɗaurin ya faɗi a fili, Allah ya kiyaye, hannun mace ko hannun ɓarayi. Da safe kare ya saba samu, ya saba yana samun hoton abubuwan da yake ci a wannan juji. Ya zo da safe yana buƙatar hoton abubuwa. Sai ya ga wannan ɗaurin 100,000 ya zo ya ɗauka, kare zai faɗi. Kare zai ɗauka? Ba zai ɗauka ba, amma kai fa a jeji za ka ɗauka. Me yasa kai ka ɗauka, me yasa kare bai ɗauka ba? Kai ka sani saboda ka isa, kare bai sani ba saboda bai isa ya sani ba. Don haka abubuwan suke hawa hawa ne. Da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Duk wanda bai balaga ya isa wannan wurin ba, zai ta jayayya ne da mutane, yana ganin hauka suke yi, ƙarya suke yi. Bari mu gangara wurin shi yaro mai shekara 5 ɗin nan. Misali, a samu wani yaro mai wayo, yana jin maganganun mutane da suke sake suna faɗin maganganu irin waɗanda ba su da daɗin faɗa. Har magana ta kai ga yaro ya sa kunne yana ji. Har suka fara cewa ai sha'anin da yake gudana tsakanin maza da mata ya fi kowane abu daɗi. Sha'anin mace ya fi kowane abu daɗi. Sai wannan yaro ya rubuta wannan a cikin kansa. Ya samu damuwa. Sai ya matsa kusa da wani babban mutum a cikin masu ɗanyar magana ɗin.